Wasu 'yan bindiga sun kai hari wani sansanin soji a garin Iknawan da ke yankin Tiliya a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Nijar, inda rahotannin AFP suka tabbatar da asarar rayuka daga ɓangarorin biyu. Hare-haren dai a ƙasar na daɗa ƙaruwa tun bayan kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. Ga dai wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, ɗauke da rahoto.
Da sanyin safiyar Laraban nan ne ɗaruruwan mahara akan babura da motoci suka aukawa sansanin sojojin Republican Guards da ke a Ikna 1 a yankin Tiliya kusa da iyaka da ƙasar Mali. Rahotanni daga yankin sun bayyana cewar an yi barin wuta sosai, an kuma hallaka 'yan ta'addan da dama, in ji Hassan Bako na ƙungiyar farar hula ta Kwad da ke cewa.
Lalle akwai mutumin mu wanda da ya ga yawan motuna na 'yan ta'adda ya kire brigadier chef wani na guard wanda ke cikin sojojin da annan Eknewan. Da sauri suka shiga suka ɗama ɗamarar yaƙi. Ko da wa'ancan suka zo, gaskiya sun tar da sojin mu shirye sun yi aiki wallahi, dan sun kashe 'yan ta'adda da dama. Don shi mutumin mu ya ce yana ganin su lokacin da suke ɗaukar gawaye na mutanen su suna kaɗa cikin motar guard, don sun tafi da motar guard da gawayen su ciki.
Ya zuwa yanzu dai babu wasu alƙaluma a hukumance da ke ba da adadin sojojin da suka kwanta dama, sai dai bayanai da DW ta tattaro sun yi amanan cewar sojojin sun sadaukar da rayukansu ta hanyar kare martabar ƙasar, in ji Mun Kai Amadu, ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran tsaro.
Wannan sun zo da niyya su halaka duka soja mu ne kuma su riƙe sansanin soja. Gurin su bai cika ba, su ci nasara ba. Mazajen daga soja mu sun tsare mutunci Niger, sun tsare tutar Niger. Su wannan yara sojojin na Garde Nationale sun iyaka ƙoƙarin su, ko da ke su wancan maharan sun yi su yawa, amma kaga duk da haka nan suka riƙe wuta.
To sai dai kuma duk da hakan ayoyin tambayoyi ne ke tasowa nan da can dangane da matakan tsaron ƙasar, la'akari da hare-haren da ke yawaita. Akwai buƙatar ɗaukar darasi, in ji Abakula Argalalas, ɗan asalin yankin na Tawa da ke ƙasar Switzerland.
Wanga ta'addanci da aka yi jiya a garin Eknewan yana tunatar mu da wanda aka yi yanzu shekara kamar 3 kenan a Bakkorat, inda aka zo ƙauyuka da ke wurin, duka mutanen da ke wurin aka kakkashe su, har sojoji ma an kakkashe da dama wurin. Mun san ƙasar Nijar ƙasa ce mai yawa, baka iya ka ce duka ka tsare ta, amma aka ce mutum ya kamata ya riƙa ɗaukar darasi ga abin da ya faru gare shi.
Da dama kuma na alakanta hare-haren da matakin da ƙasar ta ɗauka na raba gari da sojojin ƙasashen Turai da ke dafa mata a sashen tsaro. To sai dai ga ƙungiyar TLP da ta kasance sahun gaba gurin ganin ƙasar ta kori zakarun ƙasashen ƙetaren, wannan yanayin bai da wata alaka da ficewarsu, in ji Alhassan Abubakar, jagoran ƙungiyar ta TLP reshen jihar.
Abin lura da shi a nan wurin shine bayan ƙasar Nijar da al'ummar Nijar gaba ɗaya sun tashi tsaye, an ga duk waɗanda an ka tsammani ake da hujjoji akan suna kawo katsalandan cikin harkar ƙasa, an sallami hulɗa da su sun koma ɓangarorin su. Mun yi imani da cewa harura za su ƙaru.
A dai share ɗaya, rahotanni daga kamfanin dillancin labaran AFP sun bayyana cewar ko a yankin Agadas a sansanin sojojin da ke Fashi, ƙungiyar LPLG ta ɗau alhakin kan wani hari a wannan Larabar, inda ta halaka sojoji guda biyu tare kuma da raunata wasu guda shidda. Ƙasar ta Nijar dai na fama da yawan hare-hare a yan kwanakin baya-bayan nan. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Mai gidanku Hasu Goita wanda kuke bugun gaba kuna tunƙaku da shi. Kun ga dai jiya abin da ya faru a tsakiyar babban birnin ƙasar Mali da aka fi da suna Bamako. 'Yan ta'adda na JNIM suka zo suka aikata abin da ransu yake so. Suka mamaye barikin sojoji na jandarmeri. Suka zo suka mamaye filin jirgi na Modibo Keita. Jirgi ɗaya na bayan ɗaya sai da suka ƙone guda shidda, a ciki har da jirgin shugaban ƙasa da duran guda, kuma suka lalata sauran duran-duran da dama, suka kashe sojojin haya na Wagner. Yanzu wani abun kumya yake a ce capital kinku ta AES an zo ido na ganin ido an ƙone jirgin shugaban ƙasar Mali, kuma sa'an nan ƙungiyar ga ta 'yan ta'adda JNIM da AQMI ta jefa muku ƙalubalen cewa kuma ku yi ƙoƙari ku shirya, suna nan zoke. Sai ana sarke haushi inda bai kamata a sarke shi ba. Yanzu ka diba tun daga ranar Lahadi kawo yanzu.
‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Khamis JD ta yi daidai da 16 ga wata mai albarka, wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, A 19 ga wata na tara, September, miladiya 2024. 'Yan uwa musulmi masu albarka, to kun ga dai ƙaryar da maras dalili ya tafka. Saboda haka ko da wani lokaci muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsine ma maƙaryaci duk inda yake, Allah ya ci gaba da tona asirin maƙaryaci, Allah ya ci gaba da ƙasƙantar da maƙaryaci, Allah ya ci gaba da wulaƙantar da maƙaryaci. Maras dalili sun yi ƙarya, sun ce an kai hari a shekaran jiya, wai an ƙone jirage guda shida hada na shugaban ƙasa Assimi Goïta da kuma drone drone. To dabi ba a gwado su gawayen jiragen da aka ƙone ba, in dai gaskiya na. Eh, misa ba a gwado su ba da su drone drone kin da aka ƙone? Kai yanzu hankalinka na ɗaukar mutum ya zo ya kai hari cikin Bamako, ya shiga cikin hilin haƙon jirgi hankali kwance, ya cinna ma jirgi wuta, ya yo da baya da baya, babu uban da zai hana shi? Saboda girman Allah, hankalinka na ɗaukar wata magana? To wannan wani image ne, haɗa shi ne akai, ƙarya ce. Wannan bai afku ba a garin Bamako. Haƙiƙan 'yan ta'adda sun kai hari a shekaran jiya a bariki sojoji na jandarmomi, kuma ga sunan kuna gani kamar yadda na nuna muku bidiyo a jiya. Tabbas sun kai hari, amma dukkaninsu an karkashe su, an kama su, ba ɗaya daga cikinsu wanda ya tsira. Amma saboda su sa ma abu garɗi, suka ƙara gishiri da aroma shi, wato saboda a yaɗa ma duniya ga ƙungiyar kunan ta AES, abin da ya yi wara ya yi masa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ƙarya ba ɗabi'a ce ba ta mutumin da ya amsa sunan musulunci. Ka kamma ƙarya, kuma ba a ci yaƙi da ƙarya, ba za a taɓa ci yaƙi da ƙarya ba. Eh, saboda haka ƙarya ba ta ci yaƙi. Yaƙi hito in hito na, ka kashe ni in kashe ka, shine ai yaƙi. Amma ƙarya ba ta yaƙi da farfagandi, a ta cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, saboda a ta sama mutane hankali. Kai, Allah ne ya tsine wa maƙaryaci albarka wallahi. Ka ji wayar da shike waɗiwa, yana toroko an mamaye birni, ayi kaza, kuma ga sunan. Dan mi abba ka hudo inda aka kashe ba? Dan mi abba ka hudo inda aka kakkama? Ga sunan dai jama'a kun gane su. Dan mi abba ka hude su ba? A saboda haka dukkanin su babu wanda ya tsira, kowane an kama su sarwa an kakkashe su, kuma ga gawayen su nan. Ko jiya na yi bidiyo, ka koma cikin bidiyo na jiya, zaka ga gawayen wa'anda an kashe, kuma zaka ga wa'anda aka kama. Saboda haka ƙarya ne. Nasara tana ga AES da izinin Allah. Allah shi ne mai ba da nasara, domin wa'annan garuruka, wa'annan jagorori guda uku ba su cuci kowa da komi ba, illa su yi tsaye-tsayin daka sun ce za su kiyaye ƙasashensu da talakawansu. Da izinin Allah kuma Allah zai ci gaba da ba su nasara, ko da maras dalili bai so ba. ‘Yan wani kake, ka shigo a cikinsu a taho a ƙone jiragen. Eh, ka taho tare da su a taya a ƙone jiragen, tunda dama ku jiragen suna sun ka buɗe muku ido, suna ke tasan muku da hankali, jirgi shida da drone drone da suna sun ka. To ka shigo mota ka taho mana, ba Cote d'Ivoire na kake ba. Ka taho a yi yaƙin tare da kai inda ɗan gwagwarmaya kake. Saboda haka Allah ya ɗaga wannan ƙungiya ta AES, Allah ka tsare wannan ƙungiya ta AES. Ga dai bidiyo nan kun gani. Wancan magunguna da suke yi magunguna na ƙarya, lattizan kwabo, lattizan maƙaryata, wanda Allah ya hita da baya gare shi, baya kuma ya ƙarya. To kun gani gashi nan image ne, in ka ɗauko jirgin da Assimi Goïta president yake shiga, ka dibi wanga jirgi duk ba ɗaya na ba. Ai ga jirgin nan kun ga ya fito da cikin jirgi. To ka dubi wanga jirgi, ka dubi wancan wanda an ka ce an ƙone, ɗaya na. Saboda haka wancan image ne, haɗa shi ne ake yi, ƙarya ce suke yi. Wallahi wannan bai auku ba a ƙasar Mali. Saboda haka kullum muke addu'a Allah ya ci gaba da ƙasƙantar da maƙaryata, Allah ya ci gaba da walaƙantar da maƙaryata. Dukkan wanda yake ƙoƙari ya kawo tashin hankali, ya tada zamna tsaye a wa'annan garuruka, A wa'annan jagorori guda uku, Nijar, Burkina, Mali, Allah ya kaskantar da shi, Allah ya walakantar da shi, Allah ya tozartar da shi, da wanda yake ɗarme musu gindi, da wanda yake yada labari yana jin daɗi, da waɗanda ake ba labaru suna jin daɗi, da waɗanda suke gurin cututtuka su afku a cikin waɗannan ƙasashe guda uku, Burkina, Nijar, Mali. Ya Allah, duk inda suke, Allah kai ne ka san su. Allah, mun gama ka da su. Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka maishe su asfala safilina bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayy ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da Assimi Goita da Ibrahim Traore, Allah ka tsare su, Allah ka kiyaye su, Allah ka ɗaukake su, Allah ka kare su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai, azzalumai, 'yan siyasa da karnan farautar su da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo da TikTok, irin su maras dalili, da waɗanda ke nan a cikin Nijar suna nan ɓoye. Allah kai ne ka san su, Allah kai mana maganin su, Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Dukkan waɗanda suke gurin mummuna ya afku a ƙasar Nijar, Allah ka sabkar da mummuna a cikin rayukansu. Dukkan wanda suke so su ga koma baya a ƙasar Nijar, Allah ka sanya shi koma baya a cikin al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.